Amma wannan duk abin da ya yi laifinsa bai da yawa. Wanda ya izo shi, wanda mun ka ba amana ya ci amanar mu, mu har gobe ba mu barin zargi ne. Wanda mun ka ba amana ya ci amanar. Tinubu, ko ka ji mutum na yabon Tinubu, yabo na ɗaya na da ɗaya, Tinubu bai zama mutumin kirki ba. Iya sanin mu. Da ɗai Tinubu ba wani lokaci da an ka ce ga Tinubu ya zama mutumin kirki. Don haka wanda ya duk ya zaɓi Tinubu, akwai dalilin da yasa ya zaɓe shi. Amma ba wai don kana da confidence zai yi maka kaza, zai yi maka kaza, zai yi maka kaza na nagarta ba, babu wannan. Muna tare? Tun da ya yi gwamna, to ku tuno abubuwan da yawa 'yan arewa da a can zaune Lagos lokacin da yana gwamnan Lagos. Sai da ta kai ga Malam Ja'far huɗubobi zai yawa ya akan Tinubu. Duk ga su nan ga social media yanzu ana zakulowa. Akwai sanda ma Malam Ja'far ya halatta jininsa, ya ce jini ne ya halatta saboda abubuwan da ya yi. To amma kuma tun da Allah ya toha Malam Ja'far asiri, kaga inda yana na an ka zaɓin da takaici ya ishe shi. To Allah bai kaddare daga nan wannan bakin ciki ba. To mu mun ka gani muna roƙon Allah shi mana sauƙi. To kuma an faɗa muku cewa akwai haɗari, akwai haɗari, kun ka ƙiya. In kare da sata ko daddawa da wari, ai ko? To, eh? In ɓera da sata ko daddawa da wari. Tunda ai ba daddawa ɗaya a cikin ɗaki ba, ya an ka yi ta ɗaya ɓera ya sata. Don haka ga su ma shugabanni in ba na ƙwarai ba ne, talakawa ma ba na ƙwarai ba ne. Domin talakawan Najeriya jikin mutane ya mutu ma ga shigar musu faɗa. Ko ka shiga musu faɗa sai sun kunyata ka. Domin za su zo suna kuka, "Malam, ku ke magana a saurara, don Allah ku yi magana." Ka zo ka yi ta bulullukai, mutanen can su fitine ka. Su yi niyyar kashe ka ma, Allah kawai ke kare ka. Amma da siyasa ta dawo, an ka ɗauki 5,000 an ka bashi, ya manta duk abin da an ka yi shi, shi ke sai ga ya bi su. Ya baka tsaye. Bai tsaya tambayar, "To malam, ga siyasa ta dawo, ina kuka ba mu shawara?" A'a. Ko da kaga Ahmad an bashi 5,000 ya bi waɗancan akan 5,000. Duk bala'in da an kai mai shekara 4, 5,000 ya sun mantar da shi. To waɗanga mutane illa ka ƙyale su, mi za ka yi? Illa ka ƙyale su. Abinda APC ta yi, dama Allah ya gafarta Malam Albani. Yace ba APC ba, ko Panadol Extra kun ka zaɓa, komi ba su yi muku. Bari in ce wanda ya ce, Mallam Albani ya ce taron 'yan iska ne kawai. Bidiyo na nan, in an kire da zan zo da shi ga inda Albani ya faɗi haka. Ya ce in sun ka ci zaɓe su bakku da hoton 'yan iska, mala'iku ba su shiga gidanku. Kuma abin da ya faru kenan, Allah ya gafarta mishi. Baban Abdurrahman, mikiya mai hangen nesa. Tun ba su hau ba fa ya faɗi haka, sai gashi exactly wanda ya faɗi ta faru. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Inda hadisin ya tabbata da shi kenan. Ma yana da illa. To Allah ya shirya da mu. Ka gani, shi yasa mu yanzu jikin mu yayi sanyi. Masu bulullukai mun yi sanyi saboda sai ka zo kana bulullukai a gyara, a gyara, bai gyara ba, 'yan siyasa tattau waɗannan da kai yi bulullukai saboda su sai su sance ma, ko da haka ama sun bi su. To me zaka cewa? To Allah ya shirya da mu. Eh. Allah ya shirya da mu. To shine ya ce at-targhibu, wannan babi babi ne mai kwadaitarwa fi shafaqati, ga tausayi, ala khalqillahi ta'ala, akan halittun Allah. Duk wata halitta wadda Allah ya halitta, to an nemi ka tausaya mata. Baya halatta kai mata keta, baya halatta ka cutar da ita. Duk abin da an na cuta ba a nemi ka yi shiga halittar Allah ba. Minar ra'iyya, daga talakawa. In Allah ya baka shugabanci kowane iri ne, ko da shugabancin department ne cikin ma'aikata, kai a sectional head, ko kai a head of department, to don Allah ma'aikatan nan da a ƙarƙashinka, ka tuna bayan Allah ne. Sannan hikima ce ta Ubangiji ya sa ka ka zan saman su. Daga cikin su kila akwai wanda Allah ma ya fi son sa bisa gare ka. Amma saboda hikima tashi sai ya sanya ka kai ne babban su. To don Allah kakka yi amfani da wannan shugabanci da Allah ya baka gallazawa, a tausaya musu. Shine ya ce minar ra'iya, daga talakawa, wal auladi, da ƴaƴa, ƴaƴan da Allah ya baka su ma bayan Allah ne. Kada ka ce ai ni ne ubansu, ka kamo wannan ka buge, ka kamo wannan, babu tausayi. A'a, ƴaƴan da Allah ya baka bayan Allah ne, su ma an nemi ka tausaya musu.
Duk abin da an na tsanani kakkasa su gare shi. Wal abidi, da bayinka, har bayi su ma, duk da yake bawan nan bawanka ne, amma ba kai ka halicce shi, bawan Allah ne, mutum ne irinka. Hikima ce ta Ubangiji ya sanya kulawa ta, ya sanya shi ƙarƙashin kulawarka. Dai ba ka gani duk abin da an gare ka na mutuntaka yana da shi, kila ma na shafi naka, kila ya fi ka ƙarfi, amma saboda hikimar Allah ya sanya shi ƙarƙashin ka, shine bawan, kai ne mai gidansa. To bayin nan, don Allah, wanda an riƙe da bayi, to an nemi a tausaya musu, kada a gallaza musu wai saboda suna bayi. Wa ghairihim, da wasunsu. Wa rahmatihim, da kuma jinƙayinsu. Bayan an tausaya musu, to kuma a yi musu rahama. Wa rifqi bihim, da tausasawa gare su. Duk abin da an na tsanani, don Allah kada ka yi shi ga duk wanda Allah ya sa ƙarƙashin kulawarka. Wa tarhibu, da tsoratarwa, min diddi zalika, daga kishiyar wannan, kishiyar sauƙaƙawa da tausayi da kuma sauƙaƙawa, kada a yi musu shi. Wa min ta'dhibil abdi, kuma tsoratarwa daga azabtar da bawa. Tunda bawanka ne, duk abin da ka ga dama ka yi mai na azabtarwa, ka bar shi da yunwa, ka sa shi aikin da ka san yafi ƙarfin shi, da sauran dai abubuwan da za a ɗauka ka azabtar da shi. Shi ne ce wa min ta'dhibil abdi, kuma tsoratarwa daga azabtar da bawa, wa dabba, da kuma dabba. Dabbar da an ka sa ƙarƙashin kulawarka. Za mu cikin hadisan wannan babu insha Allah. Wata rana manzon Allah ya shiga wata gona, sai ga wani raƙumi, sai ya kama cida. Ka san manzon Allah ba a taɓa, wani bai taɓa zowa da wata yare an kawa manzon Allah tafinta ba. Da kowane yare ka zo, manzon Allah na ji. Yana cikin mu'jizojinsa. Don hakan ga sai manzon Allah ya zo ya kama shafar raƙumin. Lokacin nan raƙumin ya natsu. Ya ce, "Jama'a, wa ke da wannan raƙumi? Raƙumin nan nawa ne ne?" Sai wani yaro matashi ya taso ya ce, "Nawa ne, ya Rasulullahi." Ya ce, "Ya kawo min ƙarar cewa kana azamai, kana wahal da shi, kana azamai kayan da sun fi ƙarfi ne, kuma kana barinsa da yunwa." Annabi ya ce, "Ku ji tsoron Allah ga waɗannan dabbobin." Muna tare? Don haka in ka san baka iya ci da doki ko jakinka ko awakin da ka aje, to ka sayar da su ya fi ma, domin bayan Allah ne, in ka ba su da yunwa Allah zai tambaye ka. Muna tare? To, shi ne ya ce wa min ta'dhibil abdi, hakan ga tsoratarwa, wannan babin zai tsoratar da mu daga azabtar da bawa, wa dabba, da kuma dabba, wa gairihima, da waninsu, bi gairi sababin shar'iyyin, ba tare da wani sababi na shari'a wanda shari'a ta yadda da shi ba. Wa ma ja'a, da kuma abin da ya zo, fi nahyi, ga hani, an wasmid dawabi, daga yin alama ga dabbobi, fi wujuhiha, ga fuskokinsu. Ba ana wa dabbobi alama ba? To in za a yi, a yi ga jikinsu, amma kada a yi ga fuska. Kadiba daidai da fuskar dabba an hana taɓawa, ina ta bil'adama kuma musulmi. Don hakan ga da mallamin makaranta, da uba, da duk wani wanda ke ganin yana da iko akan wani, duk laifin da mutum ya yi haramun ne a mare shi ga fuska. Fuska daraja gare ta. In ka lalata mai fuska, shikenan ka gama da shi. Don haka an hana taɓa fuska, ba wai ta ɗan adam ba, har ta dabba. Don haka alamar da ake yi, kada a yi ga hani daga yin alama ga fuska ga dabbobi. To ga mutane na an yi musu alamomi ga fuska, sai ka ga mutum da caga ɓayau-ɓayau, shi bakabe ne, kamar inda karnuka sun kai zama haka ga fuska. Ya ce ya samu asibiti a wanke mai cagar nan, jahiliya ce, ba ta da kyau. Muna tare? Ko dabba an hana, ya ce wa ma ja'a, da abin da ya zo, fi nahyi, ga hani, an wasmid dawabi, daga yin alama ga fuskoki, fi wujuhiha, ga fuskoki, ga yin alama ga dabbobi, fi wujuhiha, ga fuskokin. Ko dabba an hana a yi mai alama ga fuska, to balle ɗan adam. Don haka tsagar Kabawa da ta Gobirawa da ta Yarbawa da ta Nufawa da ta Fulani, su ma Fulani suna da nasu ko? Da ta Kanawa, ‘yan baki uku uku da ‘yan baki, ba ita Kanawa ke yi ba? Na dalla da wa kuma? Da Arawa, da su ko 11 11. Sai wa kuma? Nufawa. Eh? Rumawa? Su wane ne Rumawa? Eh? O, Katsina. Ok, Rumawa, mutanen Rome kenan ko? To, da Rumawa da Katsinawa su ma suna da tsaga.
To duk wannan tsaga ba duk haramun ce. Babu wata alama da za a wa musulmi ga fuska. Ba wai mutum ba, daidai da dabba, kamar yadda za mu ji cikin hadisan da an tafi cikin wannan babu insha Allah, an hana duk wani abu na taɓa fuska. Haka mata masu yankwale ko 'yar baki ko kalangu da sauran abubuwan da suka yi, waɗannan duk haram ne, duk bai halatta ba. Alhamdulillahi, shigowar Izala an yi wa'azi, yanzu abubuwa sun abin ko da ke yanzu ka ga Bakabe da tsaga ko Bagobiri, da ke ka gani da tsaga, saboda Izala ta karantar da su haramcin tsagar, to kuma da yawa an bari. To Allah ya shiryar da mu. Yace an kaga wannan babin yana ɗauke da abubuwa da yawa. Yace an Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man la yarhamin nasa la yarhamhu Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Wa rawahu Ahmad wa zada, wa man la yaghfir la yughfar lahu. Wa huwa fil Musnad aidan min hadith Abi Sa'id bi isnadin sahih. Mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko mai kwaɗaitarwa ga tausaya ma bayin Allah. Yace an karɓo shi daga Jarir ɗan Abdullahi, yadda Allah tabbata gare shi. Jarir ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man la yarhamin nasa, duk wanda bai tausayin mutane, la yarhamuhu Allah, shi ko Allah ba zai tausaya mishi ba. Tit for tat ne. Mutane bayin wane ne? Bayin Allah. Yanzu in ka aji jaki, don Allah duk wanda ya kyautata ma jakin nan zaka ji daɗinsa ko zaka ji haushinsa? To wanda ya kunta, wanda ya azabtar da jakin nan naka fa, ai ba za ka ga farinsa ba ko? To haka bayin Allah muke. Don haka duk wanda ka ga, duk halittar da ka ga Allah ya halitta yana son ta. Duk halittar da ka taimaka kana da lada. Ba mu manci hadisin karuwa ba ko? Wata karuwa 'yar iska, lokacin ƙishin ruwa ya burmuƙo ta, ta zo rijiya, babu guga ɗebowa, sai ta shiga cikin rijiya, tana da cover shoes, ta ɗebi ruwa ta sha. Tana fitowa sai ga wani kare ya zo, shi ma ƙishin ruwa ya koro shi irin yadda ya koro ta. Saboda ƙishin ruwa yana lallaga da halshe ne, yana fitar da halshe, yana shashsheka. Sai ta ce, "Allahu akbar, irin ƙishirwar da ta koro ni ita koro wannan karen." Sai ta shiga cikin ruwa, ta ciko takalmin ta, ta ba karen nan ya sha. Kare, sababiyar shayar da kare, Allah ubangijin karen nan ya gafarta mata. Na kusan duk yadda kare yayi daraja wurin Allah, bai daraja ɗan adam ba, kuma musamman ɗan adam musulmi mai la ilaha illallah. Sannan ka diba fajirci irin na karuwa, ba ta da aiki illa karuwanci, amma sababiyar tausaya ma kare, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata duk fajircin da yayi, ya sa ta aljanna. To ina ka taimaka ma ɗan adam da ruwan da zai sha? Daga Allah ɗaya san adadin ladarka. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yarhamin nas, duk wanda bai tausayin mutane, la yarhamuhullah, Allah ba zai tausaya mishi ba shi ma. Don haka abin tafo, in kana son ka samu taimakon Allah, to taimaka ma bayinsa. In kana son ka samu jinƙan Allah, to nuna jinƙai ga bayinsa. Amma in baka tausayin bayin Allah, shi ma Allah ba zai tausaya maka ba. Sai ya ce rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmidhi sun kafa. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Muna tare. Wa rawahu Ahmad, Imam Ahmad ma ya ruwaito shi, wa zada, ga riwayarsa shi Ahmad sai ya ƙara, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa man la yaghfir la yughfar lahu. Duk wanda bai gafarta ma mutane laifin da sun kai mishi, shi ma la yughfar lahu, shi ko ba za a gafarta mai ba, Allah ba zai gafarta mai ba. Nashi laifi da tsakaninsa da Allah. Don haka in kana son Allah ya gafarta maka, to gafarta ma bayi nai. Sun yi maka laifi, ka yafe musu. To shi ko ubangijin sai ya yafe ma naka da tsakanin ku. Muna tare. Wa huwa fil Musnad aidan, wannan hadisi shi ma yana cikin Musnad, min hadisi Abi Sa'id, daga hadisin Abu Sa'id, bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Haka yake da riwayar farko muttafaqun alaiha, da wannan na Abu Sa'id wanda Imam Ahmad yake banta da, duk hadisai ne ingantattu. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba cewa an